Da ciwo a rayuwata, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ya raba ta da burin duk wata 'ya mace, sannan ya samu natsuwa. Lokacin har an biyo sahun shi, Yazid da Abu Hanifa tare da wasu mayaƙa huɗu. Duk yanda suka so rufa masa asiri abin ya ci tura, don shiga ya Kisra yana wasu irin maganganu kamar wanda ya bugu, nan kuwa nadama ce take damun shi, inda ya nuna laifin mahaifin shi ne, shi ya hana shi abin da yake so. To ga abin da ya faru. Jin zafin haka mahaifin shi ya sa aka yi mishi bulala 80 na laifin zina, sannan aka kore shi. Ita ma Zulja faruwar abin ya sa ta tattara ta koma gida, a can ta yi jinya. Bayan an kore shi kakar shi ce ta ɗauke shi ta kawo shi zuwa gurin ɗan uwanta a Madina, a can ya zauna. Bayan wata 4 ne Zulja ta fahimci tana da shigar cikin Imran, don haka ta yi tattaki har Kisra ta faɗa wa Malam Faris halin da take ciki, amma sabida aƙida ya kore ta. Wasiƙa Yazid ya rubuta aka kai wa Imran na ga abin da ta ce. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je birninsu ya duba ta, kuma ya amshi cikin nashi ne. Bayan wata 5 zuwa 6 ta haifi yaranta masu kama da Malam Faris. Kafin a yi suna ta kai su, a nan ne ya haƙura da yaran, don ya ga yadda Ubangiji ya yi al'amarin shi. Take ya yi wa yaran huɗuba, babbar Fadimatul Zahra, ƙaramar Hafsatul Sawwama. Hidima sosai aka yi mata, sannan ta dawo birninta, inda ta yi kusan wata 2 ana shagali. Abu Hanifa ne ya tura mashi saƙon haihuwar, ganin haka ya sake neman mahaifin shi da ya bar shi ya aure ta, amma ya ƙi. Dole ya haƙura, duk shekara sai ya zo ganin yaran. Ga shi sun taso gidan sarauta cikin arna. Takanas Imran ya samo mai koya wa yaran shi karatun addini, don da ɗauke su ya yi niyya, amma ganin ta haukace har da zuwa Kisra tana kuka a kan su sa baki ya ba ta yaranta, Sarki Nasiruddini ya sa Yazid ya nemo shi, aka ba ta yaranta, da sharaɗin Musulunci za su yi, kuma ta amince. Yanzu kimanin shekaru kusan 70 kenan da faruwar al'amarin, sai wannan karon da Sarki Nasiruddini ya ba shi Na'ima, aka ce ya dawo, shi ma ya ce a bar shi ya auri wacce yake so, shi ne suka ce to ya fara da Na'ima. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Sadiq ya ce, ka ji ai abin da ya faru, ga shi kai ma bugu ɗaya ka yi wa Amrat ta cafke. Shafa ƙasumbar shi ya yi ya ce, ai gadon ka na yi, ai kuwa yau kai kaɗai za ku kwana wallahi, idan ba ka rage fitina ba, za ka ja muku ɓarna, don cikin ba wai ya zauna ba ne, matuƙar ka ci gaba Allah zubewa zai yi, sabida ka fi ƙarfinta. Shiru suka yi kafin suka ɗaura hirarsu da abin da suke shiryawa. Tun da ya dawo ya ga ba na ɗaki, cikin gida ya shiga bai ji motsina ba, sai ya shiga sashen Inna Wuro, don ba ta nan ta je maƙota. Ai ganina a royal bed ɗinsa ya yi saurin ɗanewa tare da kai hannun shi cikin rigana, yana shafa ƙirjina. Buɗe ido na yi cikin barci na ga shi ne, sai da gabana ya yanke ya faɗi. Take na ɗaga rigana ya shiga shagalin shi. Rirriƙe shi na yi ina miƙa. Bai fasa ba don ya ɗibo garɗin abin shi. Muka tsinkayo muryar Inna Wuro, da sauri ya sauka a gadon. Dariya da tausayin shi ne suka rufe ni. Dole Sadiq ya susuce, don ya ji sabon guri wanda shi ya fara bin ƙofar ba wani ba. Duk da ni na raina shi gani nake ba zai iya sama min natsuwa ba, sai ga shi yana shirin fin ƙarfina. Shi ma bai taɓa tunanin mai shekaru irin nawa za a same ta full virgin ba, sai ya ga akasin haka. A duk lokacin da ya shiga to babu abin da ke zautar da shi yanayin halitta na, don ni ma na yarda da maganar Sadiq da ya ce yanda nake kome na ƙarami haka gurin yake ƙarami, shi ya sa da zarar ya shiga sai ya ji wajen a rufe. Ga tarin aikin Inna Wuro da ta tsima ni. Ai ko madarar da nake sha mai haɗin kanumfari dole na susuta shi. Gyara rigar shi ya yi ta ɗago labule. Ni kam juya musu baya na yi ina jiran me za ta ce. Ai kuwa ban kai ƙarshen tunanina ba na ji ta ce, zuwa kai ka zungure ta. Wai shin Buba miye matsalarka da yarinyar nan da ba za ka bar ta ta huta ba? Anya kai mutum ne, kai kenan cikin zungure musu 'yar mutane? Irin ku ne ko mace ta ɗauki ciki sai kun zungure ta ya zube. Kama hanya ka bani guri. Kai in dai ka ci maita to ba makawa ko ƙashin mutum ba zai yi saura ba. Sai an yi magana ka shiga ƙiƙƙifta idanu kamar saurayin kada. Za ka wuce yanda kake jibgege ko tausayinta ba ka ji. Kana ganin ta kamar lomar tuwo ka zo ka turmushe ta. Murmushi ya yi cikin neman tsokana ya ce, kar ki damu ai ni ma taimakon 'yar guzuma nake, kuma ai na kyauta tun da na dama gobe zan yi tafiya ko za ta zo ta taya ni haɗa kayana.
Tsaki ta yi sannan ta ce za ta zo amma ba yanzu ba. Fita ya yi ya bar ɗakin kaina ta dawo ta ce, "Ke ma magulmaciya kin sake masa jiki sai tsotse ki yake yi. Wai shin Amra ni ce zan koya miki jan ajinku na 'yan zamani kenan ko ya ne? Zuwa ga ki a hannu, miƙa mishi, to wallahi a hirɗinki, tun wuri ki ja ajinki. Maza tashi ki haɗa masa kayan shi." A hankali na miƙe kunyar ta ya gama rufe ni. Na je na same shi a falo. Kayan shi na shiga haɗawa har na gama. Ina juyawa na gan shi a bayana. A razane na yi baya. Bi na ya shiga yi har sai da muka dangana da bango. Goshina ya sumbata sannan ya sauko kan bakina. Ya rage tsayin shi. Riƙe wuyan shi na yi sosai. Ina jin ya zuge min zip ɗin rigana har ƙasa. Sannan ya shiga ɓalle min bra ɗina. Rage kayan shi ya yi ya ɗauke ni cak ya rungume ni. Ban san Sadiq ya ƙware a rashin kunya ba sai da na ji ya yi nisa a natural exercise bayan ya jingina ni da bango. Rungume shi na yi sosai ina jin aikin yaron nan. A madadin amai sai na shiga gyatsa har ya gama ban yi amai ba. A tare muka zube gado muna sauke numfashi, sabida shi ma ya ji daɗin yadda na ba da kai. Sai da komai ya lafa na riƙe bakina ina dariya. Nan nake faɗa mishi yadda Inna Wuro ta ce min. Dariya ya yi yana wasa da ƙirjina ya ce, "Kin san me?" Ɗago kaina na yi ina kallon shi ya ce, "Idan ina shafa ƙirjinki sai na tuna masifar da kike yi min, har da ce min ɗan iska, to yanzu me muka yi?" Zame jikina na yi sai da na kusan bakin ƙofa na ce, "Eh mana dama ai kai shi ne." Cizon leɓɓan shi ya yi cikin dabara ya ce, "Idan ba tsoro ba ki zo nan gabana sai na tabbatar miki ni ɗan iska ne na bugawa a jarida." Wata ƙaramar dariya na saki tare da juyawa. Bayan na murguɗa mishi baki na ce, "Idan ba tsoro ba kai ka zo mana." Zaro ido ya yi kafin ya taɓe bakin shi ya ce, "Ni kike yi wa tsiwa?" "I na yi ɗin," na ce masa. "Allah idan na kama ki za ki gane ba ki da wayo fa." Bubbuga ƙafana na yi a ƙasa tare da tura masa baki na ce, "Sai na faɗa wa Inna Wuro ka rarike ni, har da faffake ni, har da zungure ni ka yi." Ina faɗan haka ashe ya tashi. Kafin na lura ya cafke ni. Ihu na saka na fara cewa, "Ayya Hammana ƙanina mijina Sadiq ɗina, ka yi haƙuri na tuba ba zan sake yi maka ba ka ji."
Banɗaki ya yi da ni, muka yi wanka sannan muka fito. Ko da muka fito murmushin mugunta ya yi min ya ce, "Babe, bari na zungure ki na second round." Ina roƙon bawan Allah nan ya ƙyale ni sai da ya gama biyan buƙatar shi ya ƙyale ni. Yana mai da numfashi alamun ya ji yanda yake so. Kuka na saka mishi tare da miƙewa na shige banɗaki na yi wanka. Sam Sadiq bai da haƙuri. Ya turmushe ka ba wani abu ba ne a gurin shi. Ranar wuni ne ina hidima da Sadiq. Da zarar na ce zan faɗa wa Inna Wuro ya turmushe min bakina. Haka dan dole na daina ɗaga masa murya har dare muna tare. A daren ma ban tsira ba, don sai da ya sau biyu ina kuka ya ce ki yi haƙuri. Ke fa kika ce min har na isa kiran kaina namiji ina yaro da ni, na ɗebo uban sha'awa da rashin kunya na zo na amshi aurenki, ko ba a yi haka ba. Juya mishi baya na yi sannan na ci gaba da kukana. Har na fara bacci na ji ni a cikin ruwa. Ajiyar zuciya ne muka yi wanka muka fito. Kusan ƙarfe 2 saura sallah na ga ya fara, ni kuwa wani mahaukacin yunwa da barci suka yi gaba da ni. Ƙarfe 7 saura na farka na shiga duba shi. A gurguje na yi alwala da wanka na zo na yi sallah. 'Yar takarda na gani a gefen filo na ɗauka. Ki yi haƙuri na so mu yi bankwana amma na ga kina barcin gajiya. Na tafi zan yi kewarki. Har da na kome naki. Ki kula min da kanki har da na amanar da na bari. Kamar zan fasa ihu haka nake ji. Satin shi 2 da tafiya na kwanta ba lafiya. A gida aka ɗaura min ruwa. Bayan wasu satuttuka na yi fama da jinya, inda na fara zargin kaina da ina da ciki. Abin gwaji na tura aka siyo min na gwada. Abin mamaki sai na ga positive. Zaro ido ne a tsorace. Na fito ina nazarin yadda zan yi da cikin jikina. Ga shi su Inna Wuro sun fara mita. Da yake ni na taɓa zuwa kuma na yi umara, sai ban je ba, tunda mu ba jirgin alhazai za mu bi ba. Na rasa me zan yi wa cikin jikina, don har kullum gabana faɗuwa yake. Ranar ina taya Inna Wuro aiki to na tsuguna sosai sai ga ta ta fito. Ai kuwa ta sake salati da cewa Amra zub da cikin za ki yi da kika yi irin wanga tsugunno, to ko da wasa bar min aikina. Hansatu ta kira ta ci gaba da yi mata aiki. Shi ma gulmamme cikin kamar jira yake yi kowa ya sani. Ya sake tasa ni a gaba da fitina. Har sai da na kwanta a asibiti sabida laulayi.
Kwanana 10 a asibiti Sadiq ya dawo asibitin ya fara zuwa. Sunan ina ciwo na amma idan ka ga yadda na cika na yi wani masifaffen ƙiba, sai ka ce ba ciwo nake ba. Nan kuwa komai na sa a baki sai ya fito. Ranar da ya dawo aka sallame ni, bayan na sha ruwa leda uku. Da aka yi scanning watannin cikin 2 cif. Kwana 5 su Inna Wuro da Anty da Hansatu suka bar Jimeta zuwa Yola. Tsakanina da Sadiq ido, don wani masifa da rigima na koya. Da zarar ya taɓa ni to na dinga bala'i ina kuka. Ƙarshe ranar na ce wallahi kana damuna zan zub da cikin ni ba na son fitina. Tsananin son da yake yi wa cikin bai kuma taɓa ni da sunan sha'awa ba. Har muka bar Jimeta muka nufi Gombe. A can muka bi jirgin yawo. Kwananmu 3 muna yawo, kafin muka isa Makka. Wani gida na ga ya kai ni ba kowa, ni kuma masifa ya hana ni tambayar shi. Kusa da masallacin Umara muka yi sannan bayan mun gama kafin aikin hajji muka nemo su Inna Wuro. Ranar farko sai da ta kawo mana ƙarar masu aikin jirgi. Wai matar ta kawo mata abincin arna wanda suka dafa da kitsen alade, naman ma kamar na kare. Haƙuri jikanta ya ba ta muka sha hira. Yunwa na fara ji muka fita har da su gurin cin abinci. Ana wata ga wata. A nan na ga wata 'yar Neja irin tukarin nan, an kama ta. Ai kuwa ta miƙe cikin masifa ta rufe askarawan da ruwan bala'i. Tsoro ya kama ni. Sadiq ne ya tashi ya je ya miƙa musu hannu suka gaisa sannan ya ce, "Ku yi haƙuri kakata ce haka take da masifa." Da yake sun san darajar tsufa kuma da Larabci suke magana ai kuwa ta ce, "Buba Allah ya isar min wannan zungureriyar haɗi da ka ce min, da kuma jahi, wato ni ce jaka jahila, don ka biya min aikin hajji." Baki ɗaya Hausawan da suke gurin suka fashe da dariya. Ni ma ɓoyewa nake amma dariyar Inna Wuro sai maimaita jaddi da jahi tana kuka. Da ƙyar na rarrashe ta kuma na faɗa mata yadda suka yi, sai kuma kunya ta kama ta ta ce, "Amra ki ba shi haƙuri." Ni ma na ce mata ai ba damuwa in dai angonki ne. Sallama muka yi musu sannan muka fito. Ko da muka dawo dariya nake har da riƙe ciki. Ganina cikin farin ciki ya sa shi jin daɗi. Har muka kwanta. Ganin haka ya shigo da muradin shi. Ban ƙi ba don ni ma na yi kewar natural exercise. Abinka da mai ƙaramin ciki shi kanshi sai da ya dinga zuba sambatu sosai. Don mun yi missing ɗin zungurar juna. Maƙale da juna muka yi barci. Cikin ikon Allah muka fara aikin hajji, inda Inna Wuro ta buwayi kowa da fitina, amma haka bai dame mu ba. Alhamdulillahi mun gama aikin hajji har mun gama komai, mun je su Madina mun dawo. Mu kan jirginmu ya kusan tashi cikin kwanakin shi ya sa Sadiq yake ta sa ni muna siyayya. Kusan kayan baby har da ya yi booking ta cargo. Dukkaninmu mu biyar muka fito ɗawafi. Bankwana. Sun ɓace min don ni na isa har jikin ɗakin Ka'aba. Shashshekar kukar wata mata na ji tare da addu'a cikin harshen Hausa tana cewa, "Ya Allah mun bar baya mun manta da kowa, amma zuciyata ba ta manta da shi ba. Ya Allah ko sau ɗaya ne ka haɗa fuskar mu da shi." Kuka ne ya ƙwace mata, ni ma ƙwallar ce take shirin zubo mini. Dafa ta ne na ce, "Amin Hajiya." Ɗago kai ta yi cikin kuka ta ce, "Ah, Amratu ke ce haka?" Ai sai muka rungume juna muka fara murna. Take kuka kuma ya fita daga kanmu. Muka fita cikin mutane nan muka shiga gaisawa da Mima, maman su Adnan da Adil, da Ammi. Can kuma Sadiq ya ga fitowarmu shi ma ƙoƙarin fitowa yake. Inna Wuro ta kawo masa ƙarar wani Bature wai ya taka ta. Haƙuri ya ba ta suka nufo mu muna gaisawa idon Sadiq yana kanmu da Mima. Kafin su iso nake nuna mata shi daga nesa. Da ƙyar ta ce ta gan shi. Dadi muka gani ya miƙar da ita ya ce, "Sannu daughter, bari mu je ana jira na." Juyawa ne na ɗaga wa Sadiq hannu su iso. Ina juyawa gare su har sun ɓace. Da gudu Inna Wuro ta iso gurin ta ce, "Na ga wasu a ta nan ina suke?" "Su waye?" na ce mata. "Yanzun suka bar nan fa na gan su daga can ko kai Buba ba ka gan su ba." Shiru nai duk na ruɗe kafin mu ce wani abu ta zube tare da cewa, "Hadiza da Almu." Ɗib ta ɗauke. Daga ni har Sadiq mun ruɗe. A guje aka kawo mana ɗauki da ruwa, aka yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta sauke sannan Sadiq ya ɗaga ta. Duk hankalinmu a tashe. Kuka ta fashe mana duk muka rasa yadda za mu yi da ita. Dole muka ɗauki kayanmu muka nufi gidanmu muka zo da ita. Ta yi kuka sosai mu ma kuma mun taya ta kuka. Da ƙyar na yi barci, shi ma a jikin Sadiq, don har zazzaɓi sai da ya rufe ni.
Da ƙyar ya lallaɓa ni. Ina kwance a jikin shi na ji ya zare ni daga jikin shi ya faɗa banɗaki. Can na ji kamar shashshekar kuka. Miƙewa na yi da ƙyar na buɗe banɗaki, amma ya sa key. Bubbugawa na shiga yi bai buɗe ba. Zamewa na yi jikin ƙofar na fashe da kuka. Jin muryata ya sa shi fitowa. Miƙewa na yi cikin sauri na faɗa jikin shi. Kuka da ƙyar muka dawo gado, shi kuka ni kuka. Ko bai faɗa ba na san iyayen shi ne a ran shi. Ɗaura kaina na yi a ƙirjin shi ina zub da ƙwalla. Shafa bayana ya shiga yi a natse, har barci ya yi nasarar ɗauka na. Kwantar da ni ya so yi na koma jikin shi ina riƙe rigar barcin jikin shi, kamar zan yi kuka. Ƙyale ni ya yi ya ci gaba da shafa kaina. Kallon fuska na ya yi a tsanake a hankali ya ce, "Ban aure ki da sunan zan zauna da ke, na aure ki ne saboda kare mutuncin iyayenki. Amma yau kin zame min rabin jikina. Kin zame min wani sashen rayuwata. Na rasa kowa da komai daga ke sai Inna Wuro, sai wannan cikin da ke jikinki Amratu. Ban san komai ba a kansu. Amma a duk lokacin da nake tare da ke ba na iya minti 10 zuciyata ke bugawa a duk sa'an da na ambaci sunanki. Amma na rasa iyayena na yi rayuwar kaɗaici Amratu. Samun ki a rayuwata ya sa ni farin ciki. Ina kewar iyayena. Ba na fatan na mutu ban gan su ba Amra. Ki zauna da ni ko yaya zan yi ƙoƙarin sama miki farin ciki daidai iyawata. Zan zame miki bango majingina. Ba zan taɓa barin wani ya cutar da ke ba Amratu. Ki taya ni addu'a. Allah ya sa na ga iyayena." Rungume ni ya yi sosai a jikin shi yana zub da ƙwalla. Ina jin shi na sake ƙanƙame shi ina mai jin ƙaunar cikin jikina. Zare rigar jikina na yi na shiga goga mishi ƙirjina da ke kallo na ya yi don baya cikin yanayin. Lakace hancina ya yi ya ce, "Good girl, ki yi barci, ko baby na yana son Daddy ya yi mishi pom-pom." Ƙanƙame shi na yi a hankali nake bin shi, don yau da alamu baya cikin mood. Ni ce yau ɗauke da linzamin abin da ban yi tsammani zan ja tafiyar ba. Abin tausayi jikin shi har rawa yake tsabar yadda na ƙure tunanin shi. Rungume shi na yi lokacin da muka iso bakin gaɓa. Cike da kulawa yake shafa bayana kasantuwar ni ce a saman shi. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Kamar yadda kike faranta min Allah ya faranta miki. Na gode sosai Amrat, na kuma ƙara godiya ga Ubangiji da ya bani ke a matar aurena." Luf na kwanta a jikin shi barci nake ji. Amma haka ya sungume ni zuwa banɗaki. Wanka ma shi ya min don wani barci ne ya addabe ni. Yana min wanka yana dariya na har muka fito. Riga ya nemi saka min na karɓa na wullar na ci gaba da miƙewa a jikin shi. Don dole muka kwanta. Haka ya ja mana bargon da asuba muka nufi masallaci dukkaninmu mu uku. Su Anty a gidansu suka kwana. Da gari ya waye muka sake komawa ko za mu ga mutanen, babu su babu alamar su. Tun daga wannan lokacin Sadiq ya sake saka damuwa a ranshi. Lokaci guda ya rage walwala. Ko da a rayuwar aurenmu ya rage kuzari sosai. Abin ya taɓa zuciyar shi. Mun riga su Inna Wuro dawowa. A Gombe muka sauka. Wani abin da ban saba gani ba shi ne escort ɗin motoci har kusan 12 suka kawo mu Bauchi. Tun da muka wuce Turum na san mun iso gida. Ina kwance a jikin shi a hannuna cikin rigar shi ina shafa ƙirjin shi cikin natsuwa. Ɗago kai na yi idanuwana cike da ƙwalla na ce, "Hamma na yanzu idan ka ajiye ni a Bauchi Jimeta za ka koma ko ina?" Saukar da fuskar shi a kan nawa yana goga hancinmu ya ce, "Yola za ni akwai aiki a gida dole sai na koma." Ƙwalla ne suka zubo min. Kamo hannun shi ne na saka a kan marana na ce, "Ka tuna halin da za ka saka wannan abin idan wani abu ya same ka? Abubakar zan faɗa maka gaskiya. Mutanen nan kashe ka za su yi." Hannun shi ya ɗaura min a bakina yana shafa fuskana. Har muka iso gida aka shiga buɗe mana ƙofa. Da ƙyar na fito daga motar. Mubarak ne ya fito yana mana sannu da zuwa. Muna shiga ciki na faɗa kan Nanna da gudu. Ina ƙara rungume ta. Dariya ne cikin jin daɗi ta ce, "Mama na yaushe za ki girma? Dube ki fa har da abu kike wani daƙuna na." Ina lura da Sadiq da yake ta wurga min harara ƙasa-ƙasa. Ban damu ba. Gaisawa ya yi da Baffa da kuma Nanne. Abinci Nanne ta kawo min na kai mishi har zan fita na tsaya na ce, "Nanne, fatar rama ya ji gyaɗa da albasa a saka min robar yaji a gefe." Ɗakin baƙi na kai mishi abinci. Yana fitowa na ɗauki tsintsiya na share ɗakin, sannan na gyara ko'ina. Fita waje na yi. Sun juya baya shi da Yaya Abbas. Buga motar Baffa ne duk suka juyo, turawa Sadiq baki na yi bayan na cilla mishi harara na koma abuna. Murmushi ya yi yana sosa kanshi ya ce, "Surukina bari na ji. Me na yi wa maman baby don yanzu sai ta iya sa ni zuwa Yola a ƙafana." Ina laɓe a bayan labule ya shigo.
Ai kuwa na rungume shi ta baya, ina sauke ajiyar zuciya. Jiyo ni ya yi ya haɗa ni da bango. To masu saurare, bari mu dakata a nan.